A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'an wannan gida mai albarka mai suna Waraka TV. Yau ma mun zo muku da dafa'i sahihin ko mujarrabin na lalata sihiri da yardan Allah. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, in aka daure aka jarraba wannan sirri za a dace da yardan Allah. Ina wanda harkokinsa suka tsaya, ko kuma an maka sihiri, ka yi magani, ka yi magani, abu shiru. Da yardan Allah a daure a jarraba wannan domin yana da fa'ida sosai insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri dai da za mu baku yanzun nan sirri ne mujarrabin kuma sahihun wajen lalata sihiri da yardan Allah. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, duk sirrikan da muke baku a wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, jama'a ku ringa daurewa kuna jarrabawa. Domin jarrabawanku shine zai baku ƙwarin gwiwa da kuma ƙara bibiyanmu akan wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV, mai kawo muku ingantattun maganin gargajiya da kuma ayoyin Alƙur'ani mai girma fi sabilillahi. Da haka in har yau ne farkon ziyartanka wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, ka danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗaura sababbin bidiyon mu shigo cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Wannan sirri da kuke kallon sa, wannan hatimi ko kuma in ce wannan dasami da muka sa shi akan wannan dashboard ɗin, shine na karya sihiri ko mujarrabin sahihun lalata sihiri. Idan harkokin mutum yana cikin kasuwa ya ga abu ya tsaya, ko kuma kana ka riƙe kuɗi ka ga ya lalace, ko kuma kana da kuɗi ka rasa ma yadda kai da shi. To bi iznillahi ta'ala, idan ka daure ka jarraba wannan sirri za a dace cikin ikon Allah. Yanda ake haɗa wannan sirri kuwa shine ana rubuta wannan rubutun na jikin hoton nan da kuka gani wanda muka sa a dashboard ƙafa 11. Idan aka rubuta shi ƙafa 11 sai a wanke. Idan aka wanke sannan a samu kainuwa a mutsuka a cikin rubutun sai a yi wanka da shi. Washe gari ma a sake rubuta kamar haka ƙafa 11. Shi ma a yi wanka da shi, a sa kainuwa a ciki a yi wanka da shi. Haka za a yi har kwana 5. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya jarraba wannan sirri bi iznillahi ta'ala, in dai asiri to aka yi maka bi iznillahi ta'ala ya karye. In kuma wani sihiri ne ma ɓoyayyen sihiri da ya jima a jikinka, bi iznillahi ta'ala in kai wannan sirri da yardan Allah ya karye. Da fatan kun gane yadda ake rubuta shi. Ana rubuta wannan hatimi da muka sa ko kuma in ce wannan dasami da muka sa saman dashboard ƙafa 11. Idan aka rubuta shi ƙafa 11 sai a wanke, sannan a samu kainuwa a mutsuka a cikin rubutun. Idan aka samu kainuwa aka mutsuka a cikin rubutun sai a yi wanka da shi. Washe gari ma a ƙara rubuta shi ƙafa 11, a samu kainuwa a sa a cikin rubutun a mutsuka, a ƙara yin wanka da shi. Haka za a yi har kwana 5 bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. In dai aka yi wannan, in har akwai sihiri a jikinka da yardan Allah ya karye. Wannan mujarrabun ne kuma sahihun ne, mun jarraba mun bayar an gwada an gani. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana ruwan cuta. Duk wanda kuma bai gane ba sai mana comment a ƙasan bidiyon. Insha Allah subhanahu wa ta'ala mu kuma za mu fahimtar da shi yadda ake yi cikin ikon Allah. Allah ka mana jagora, Allah kuma ka mana rowan cuta alfarman fiyayyen halitta. Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawma fatahahu wa nurahu wa nasarahu wa barakatuhu wa hudahu. Wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala din nabiyyina Muhammadin wa ala abina millatina Ibrahima hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ya azizu ya ghafur ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum. Ya malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka mana ruwan cuta alfarman fiyayyen halitta.